Asik Boy TV, tashar al'umma. Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sauti domin sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mutanen faɗin duniya baki ɗaya, ina kuwa fatan alkhairi. Na zo ne da wata 'yar magana wanda ban ma yi niyyar yin magana ba, amma kasancewar na hau kan social media na ga abubuwa daban-daban, kowa yana faɗa albarkacin bakinsa, hakan ta sa na ce to ni ma ya kamata na faɗi albarkacin bakina. Na ji an yi ta akan wata magana da wata baiwa Allah wanda tsohuwa ce a cikin masana'antar Kannywood nan ta faɗe ta. To kowa yana faɗa albarkacin bakin shi, kowa da abin da yake faɗa. Hakan ta sa har wato sarkin waƙa, wato Naziru M Ahmad, shi ma ya fito ya faɗi albarkacin bakin shi, wanda har ya wata magana akan cewa akwai waɗanda suke ba da kansu kafin a saka su a cikin harkar fim. To, ba wai ina goyuwa da bayan 'yan masana'antar Kannywood ba ne saboda ina cikinta, amma gaskiya duk inda ta kama ka faɗe ta, ko da a kanka ne, ya kamata a ce ka faɗe ta. Maganan da ya faɗa ta sa wasu mutane wanda har ba 'yan cikin harkar ba, akwai kowa albarkacin bakin shi da yake tofawa. To ku sani, ba a harkar fim ne kaɗai ake da gurɓatattun mutane ba. Yanzu nan zaka gani, ko da a makarantar Islamiyya ne, zaka ga duk inda aka tara mutane, to dole sai an samu nagari a gurin, kuma sai an samu ɓatacce a gurin. Yanzu kamar irin manyan makarantu ne haka, zaka ga yarinya tana so ta fita da kyakkyawar result ɗinta, sai ka ga wannan wanda zai taimaka mata ɗin sai ya zo mata da wata magana banza. To ita kuma idan ta bashi kanta, sai a ce me? Haka zaka ga yarinya ta karkaɗe takardunta ta tafi neman aiki. Ita ma a gurin neman aikin nan, kafin a bata aikin nan, sai ka ga wani ya zo mata da magana banza. Shi kuma sai a ce me? Sai a ce dukansu haka suke? A'a, dole dole akwai nagari a gurin nan, akwai na banza. Akwai wanda zai taimaka maka saboda Allah, akwai wanda kuma dole sai ya kawo bukatarsa kafin ya taimaka maka. Wai ba a harkar fim ne kadai ake yin irin wannan abun ba. Amma na ga mutane sun ɗauki maganar sun yi ca, kowa da yanda yake fassara maganar. Kuma akwai sarkin waƙa Nazir M Ahmad da ya ce wasu suna ba da kansu kafin a saka su a harkar fim. Ai ba kuɗin goro ya mana ba, ya ce kowace sai da ta ba da kanta sannan aka saka ta a cikin harkar fim. Ba kuɗin goro ya yi ba. Kuma abin da nake so na ƙara jan hankalin mutane da ku sani, ba fa harkar fim ce kaɗai gurɓatacciyar harka ba. Harkar fim kawai ta yi suna ne, kowa ido yana kanta. Shi yasa duk wanda za a gan shi a kwalba yana motsi, to kawai ana mishi kallon ɗan iska ne. To ba a harkar fim ne kaɗai ake yin iskanci ba. Ina so ku sani cewa duk inda aka samu nagari, sai an samu na banza a gurin. Ba ko ina ne ake tara nagari duka ba. Wallahi duk wanda ya ce duk inda aka tara mutane kawai a ce nagari ne, wallahi yayi wa kanshi ƙarya. Dole duk inda aka samu nagari sai an samu na banza. Don Allah mu dinga wa kanmu adalci, ba don wata
A iya sani na dai, kowane ma'aikata sai kana da working experience tukuna za a iya ɗaukan ka, ko kuma kana da wani certificate ɗin na nuna shaidan cewa ka iya ko kuma ka cancanci a ɗauke ka, za a ɗauke ka. Amma Kannywood ne kaɗai za ki shigo ko za ka shigo baka da experience ɗin acting, baka san ta inda camera angle yake ba, baka san ina ne menene ba, baka san wannan ne producer ba, baka san wannan ne director ba, baka san colon, baka san ready ba, baka san action ba, za su ɗauke ka, za a fara aiki da kai. So what do you expect a wannan lokacin daga zuwa kin zo Kannywood? Ba ana abu biyu a cikin Kannywood. Zaki koya acting a cikin Kannywood. Zaki shigo Kannywood baki iya komai ba, baki iya acting ba, za a zo a koya miki acting, zaki koya, saboda yau da gobe ya fi ƙarfin wasa. Kina zuwa yau gobe, yau gobe, hakan nan ake lallaba wanda suke iya daurewa su ci gaba da aiki da ke. Hakan nan za a lallaba yau da gobe da gobe har ki zo ki iya acting, sannan a zo a fara biyan ki da har sai kin fara yanga, kin fara a ni sai na yi kaza, sai na zaba. Ƙarshe ma a zo ana ta kiran wayanki ba za ki daga ba, ko ki kashe wayanki, ko aikin ma ki raina, ki ce ba za ki fita ba, a ni na raina producer kaza, ba zan je ba, aikin ba zan samu kuɗi ba, har sai kin zo kina selecting. Ko ba haka ba? Haka ne. Ba wanda zai ce ba haka ba. Kuma karya ne wani ya zo ya deny ya ce ba haka ba. Wanda zai ce shi dama da acting experience ɗin sai shigo. Kowa da ka gani ko kowa da kuka gani acting ɗin nan, zuwa ya zo ya koya tukuna, har sai ya fara zaɓen abin da ma za a biya shi tukun zai fito. Ba a maka dole, ba a miki dole sai kin fito. Sai kin ga dama za ki fito, sai kin ga dama zan fito, zan zo yi aiki, zan fito. Babu wanda zai zo a ƙofar gidan ku ya zo ya jaki. Ko makanikancin nan, like makaniki, aikin makanikancin nan, sai in ga yara suna tafiya, sai in je in ga sun je sun dawo, in ce ba biyan ku ne a wani nan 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 shagon tela.
Shagon ɗinki, in na kai shi ɗinki na, sai in ga tela na yana da yara da yawa. Na ce, "Yanzu duk wa'annan, Sani, biyan su kake?" Sai dai ka ji ya ce mini, "A'a, ba biyan su ba, ai koya suke ba. Ki san ƙarshe ba ma sai dai su biya ni. Abin suka koya su da kansu ma za su zo suna samun kuɗi. Ya zai yi ni kuma in biya su sun zo suna koya?" So it's the same thing as Kannywood work. Za ki shigo baki iya aiki ba, baki iya acting ba, baki iya komai ba. Dole sai kin fara iyawa, kin koya, kin san an san kin zama perfect in every angle you can do and you can act. Sai an reach level din da an fara cewa wace ne ita kadai za ta iya baka abin da kake so. To that means kin iya shi, kin zo kin koya. Ba za ki ce daga gidanku kika fito da acting ɗinki ba. It's never done that way. Dole za ki duba ke kanki farkon film ɗinki, za ki ga kina kallo, you be like, "Oh, I'm disappointed in this place. Na san ban yi abin kirki a nan ba. No, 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 I don't want to see it. I'm shy. Ban yi ƙoƙari a nan ba. Oh, no, no, kalle ni fa, lokacin ban iya acting ba." Duk ana wannan. So you don't expect people a lokacin, you don't expect a lokacin mutum ya shigo kawai sai mutum ya kwashi makudan kuɗin sa ya basa, ya ɗauki makudan kuɗin shi ya bashi. Suna ma ƙoƙari. Ni a yanda na fuskanta ma, a ƙasashen da aka ci gaba ma, idan baki iya ba, ba za su ma kira ki su fara koya miki ba. Idan baki iya ba, baki iya ba, kawai ki zaman ki sai kin iya ka. Okay, in ka ce wasu ba a biyan su ma, cewa ake za musu waya, wannan you can say it, saboda ba a biyan wasu, ce musu ake su tafi za musu waya. Ba zuwa aka yi aka je aka jawo ki a gidanku aka ce zo dole mu yi aiki da ke ba. Ba cewa aka yi zo mu yi aikin nan ba, ba cewa aka yi zo ki shiga harkar nan dole ba. Ke kika kawo kanki kika ce kina so. Sannan kuma tunda ke kika ce kina so, you want to make the publicity. Sannan dama ba makaranta ba ce balantana a ce kina da qualification. Ko aiki yanzu zaka je ka nemi aiki, sai an ce maka, "What is your working experience?" So ke kin fito baki da experience ɗinsa, so you don't expect people to su cire dukiyoyinsu su ɗauka su baki without an experience. Daga faɗowanki kin bar kila kina wani sana'ar ki daban a wani waje, you never had an experience to acting. Ke kin bar wani sana'a ko wani abu, kawai kin shigo film, kin ce kina so ki film. So you don't have experience, ba za a iya tambayan ki na working experience ɗinki ko wani abu ba. Kawai you don't expect somebody dama ya kwashi dukiyansa, ya kwashi kuɗaɗensa, ya ɗauka ya danka miki for your first day kin fara acting, ki ce a ɗauka a baki. It's never done that way. Ko aiki ka je nema, za a ce maka, "What is your working experience?" Dole sai an fara tambaya. Ba za a kawai a ɗauki aiki a baka a kwashi maƙudan kuɗi ana baka ba. Shi ba mahaukaci ba ne, in dai kuɗin shi ne zai invest, dole sai ya nemi working experience. So dole ne harkar nan ba zai ya ce daga fitowa kin bar gidanku ko kin wani harkar ki, kina wani sana'a kin bari kin shigo, you never had the experience, kawai ki ce kina shigo a ɗauki maƙudan kuɗi a baki ba. Babu wannan maganar, babu shi. So wannan dan ka faɗa, I will not complain to that. Amma ka kama ka ce wai a'a, wasu sai sun yi kaza, sai sun yi menene, I can't mention it because the word is too dirty to me. Ni ba zan iya fitowa in faɗe shi ba, saboda ni dai irin wannan attempt din is never done to me. Ni dai bai faru da ni ba. That's why na fito boldly outside na zo ina faɗan shi. Ni ba a attempting wannan da ni ba. Ni bai taɓa irin bai faru da ni ba. Ni maganar gaskiya, babu wanda zan ce ya attempting ɗina da wannan kalmar. Saboda haka so I can come out and defend that. Amma dan dai wani dole mutum sai yana da working experience za a ɗauki makudan kuɗi ba. Su ba mahaukata ba ne, ba za su kawai you know nothing a kwashi kuɗi.
Ku danna subscribe.
Sai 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 da kai.
Yau dai akwai wata tsohuwa a masana'antar Kannywood wadda ta haddasa wani cece, wadda kuma jama'a da dama suna cewa wannan baiwa Allah tana nan akan gaskiyarta, domin ba za ta yi ƙarya domin neman suna ba. Domin a yanzu ita wannan baiwa Allah gangara ta zo, ba wai neman suna take yi domin a ɗauke ta wani aiki kuma ta suna a wannan masana'anta ta Kannywood ba, domin tun tana 'yar shekara 14 ta shiga wannan masana'anta ta Kannywood. Gashi yanzu haka girma ya ci mata. Hakan ne yasa ta fitar da wani sirri wanda ya haddasa wannan cece kuce. Me ta faɗa ne? Ta ce akalla ba a taɓa biyan ta kuɗin da ya wuce ₦5,000 a wannan masana'anta ta Kannywood ba, kuma ta fito a manya-manyan fina-finai, wato ta yi aiki da manya-manyan daraktoci da kuma aktoci a cikin wannan masana'anta ta Kannywood. Hakan ne yasa Hadiza Gabon ta fito ta wallafa wani rubutu a shafinta na Instagram inda ya haddasa shi ma cece kuce akan wannan baiwa Allah, inda Hadiza Gabon din ta wallafa cewa baki dai idan ba zai faɗa alkhairi ba ya shiru, in har za a yi hira da mutum to tabbatar da ya faɗa alkhairi. Hakan ne yasa aka dinga ba Hadiza Gabon amsoshi akan wannan postin ɗin da ta je akan wannan baiwa Allah. Bata fito ta ce da ita take ba, amma dai duk wanda ya karanta wancan postin ɗin ya tabbatar da cewa ta yi habaici ne ga wannan baiwa Allah.
Wato Ladidi Cimma, wadda aka fi saninta da Tambaya a cikin wannan masana'antar ta Kannywood. Jama'a da dama suna cewa tabbas Ladidi Cimma tana kan gaskiyarta, domin idan ba kan gaskiya take ba, ba yanda za a yi ta yi wannan furuci. Kuma me yasa Hadiza Gabon ta tsargu da